Bismillahir Rahmanir Rahim. Babban Yaya, kashi na 11. Alhaji Baffa ne ya gan shi ya shigo kamar zai faɗi, da sauri ya tare shi ya zauna akan ɗan bulo ɗin barandar ginin. Dafa shi ya, "Habibu, lafiya kuwa?" Shiru ya kasa magana. Iyo ce ta fito, "Ni kuma me ya hakan? Ina iyalin taka?" Nan ma shiru ya, sai da Baffa ya gaji da magana sannan ya buɗe baki da gare ce, "Abba ne." Ya shiru kuma. "Faɗi mana Habibu, ko so kake ka ƙara samu? Dama zuciyar tawa ta tsufa." Iyo ta faɗa. "Abba ne Iyo, zai mutu, sun kashe shi." Yana kaiwa nan ya fashe da kuka mai taɓa zuciya. Saurin ja baya Iyo tai tana salati. "Ban gane sun kashe shi ba Habibu, yi min bayani sosai." Dakatar da kukan yayi tsaf. Bayanin Abba yawa Alhaji Baffa. Wannan batu ya kaɗa Baffa da yawa, dan saura ƙiris ya fita hayyacinsa. Da ƙyar ya dawo daidai. Jin motsi ya sa su juyawa. Mama ce ta tsaye, fuskar ta sharkaf da hawaye, alama ta ji komai kenan. Karasowa ta, "Kai ni na gansa Habib, ko kallon ƙarshe na masa." Tashi ya ba wani bayani har Iyo da Alhaji Baffan suka shiga motarsa zuwa asibitin. Da isar su suka tarar su Hajiya Fulera na ta hauka sai an kai su inda yake, amma likitocin nan sun yi mursisi kamar ba da su suke magana ba. Yana shigowa suka nutsu, abin har mamaki ya ba mutane, kuma kana kallon su shi suke kalla, shi kuwa ko kallon su ko kallo ba su ishe sa ba, bare ya san me suke. Ta wani ɗaki suka kai su inda yake, idansa biyu amma baya hayyacinsa. Kana gani duk ƙarfin zuciya irin na Alhaji Baffa sai da ya fashe da kuka. "Habibu, kai ne ka zama haka? Kalli yadda ka koma. Dama rashin zuwan ka duk wannan ne. Ka ce ba komai da nace maka zan zo. Allah ya saka maka, Allah ya saka maka dan nan ya sa can tafi maka nan." Mama da ke a kansa ta toshe bakinta, hawaye kawai ke zuba a idanuwanta. Baya ta matsa don ba za ta iya kallon sa ba, sai dai addu'a da take masa can kasan zuciyarta. Kusa da shi Habib ya matsa, ya ga hawaye yana zuba a idonsa, da sauri ya karasa ya kama hannunsa mara ƙwarin ruwan a jiki. Muryarsa na rawa ya fara magana a hankali. "Abba, kai min magana please. Waye da wannan abin? Suna waye abin? Waye da wannan abin? Suna kawai ba bayani ba dan suna kawai ba bayani ba, dan Allah abba na." Tari ya sannan ya mai alama ya durkuso. Numfashi yana ya ja na 'yan mintuna, sai kuma ya shiru yana salati. Bai ɗago kansa ba, yana ji ya gama salatin a kunninsa. Sai da ya gama ya ɗago, idanuwansa na hawaye. Bayan Iyo ta ja ta fashe da kuka, haka ma Alhaji Baffa. Cikin dauri ya rufe masa idanuwansa, ya ja masa mayafin ƙarin ruwan, ya cire da duka na'urorin, ya ja baya ya jingina da bango yana jin tashin hankali na shigarsa. Da gudu likitoci suka shigo, ganin yadda aka masa suma da kansu suka matsa, don sun ga manya ne a wurin, sun san komai ya kammala, Allah ya ji kansa. A take suka ba su shi, nan suka turo shi waje. Ai su Hajiya da yaran na ganin haka sai suka hauka suna faɗuwa a wurin, sai burburwa suke yi a wurin, ko ta kansu ba wanda ya bi. Aka fito da shi zuwa motar jinya mallakin asibitin. Ba wani bata lokaci ba zuwa gidan, ba wani bata lokaci ba zuwa gidansa don masa sutura. Haka ma daga asibitin duk na can suka dawo gidan. Kowa ka kalla kuka yake sosai akan kankace me can unguwar ma kowa ya zo, don har Hajara Umma ta turawa ta zo, ita ma ta shiga tashin hankali don mijin kanwar ubanta ne. Shaƙiƙansa ne suka kawo Nuhu suka yi mai wanka, aka shirya su tsaf zuwa gidansa na gaskiya. Ana ta mai addu'ar dacewa, halinsa na gari ya bi shi. In ka kalle ni a gidan nan ka ɗauka baffa na ne ya mutu, sai dai kowa ya san abban babban yaya ne, ai abba na ne ni ma, kuma gaban kowa yake nuna min su. Bayan an dawo daga binne shi, bayan an dawo a binne shin nan, duk aka zauna ana ta jimanta wa juna. Cikin sati baki kala kala sun zo gaisuwa, masu zaman gulma kuma. A washe gari kowa ya kama gabansa, sai masu takaba da yaransu. Bayan sati 4 Hajiya Fulera ke sanye da wani uban material mai kyalli, sai shining take. Su Hajiya Harira da haɗa falo, tana zaune akan kujera ta naɗa kafa, ta kalle su tana wani yatsuna abin haushi. Kaf ka kalle su baka cewa masu takaba ne, don sun sha ado iya ado. "Na san ba ku san me yasa na tara ku ba ko? To ina so ne mu yi wa wancan taka hayan dukiyar ya ba mu dukiyar mu, dan na san shi da wancan tsohon suna kulla za su yi da mu ne." Hajiya Salma ce ta karɓa baki tana ta kawo baki tana wa Safiya sigina, nan kuwa ta gyara zama. "A yi dama Hajiya ke muke jira ki yi magana, tunda ke ce babbar gidan nan, duk a ƙarƙashin ki muke." Wani fasuwa kanta ya ƙara yi.
To ku kwantar da hankalinku, ranar 40 gaban kowa da kowa za mu disga shi, mu wulaƙanta shi, sannan mu kore shi a gidan dan abin da bai sani ba. Ni ce kawai na san sirrin Alhaji, kuma duka abin da yake da shi na sa yayi signing da sunayen yaranmu, bai sani ba. He suka yi shewa. Murmushi babban yaya ya koma sama, dama yana ɗakin Yasmin ne suna karatu, ya fito ya ji su suna wannan maganar, sai da suka tashi sannan ya fi sako ya fita. Da sallama ya shigo gidan Iyo. Ina kwance baccin iskanci ya zama na gaske. A kusa da ni ya zauna yana gaida Iyo. Tana cikin amsawa na ji sautinta tun kafin na buɗe ido na san da wa take magana. Ido na kallara na gan shi yana sanye da yadi mai laushi, ɗinkin ya amshi jikinsa, gashin kansa kamar kan mace yar gayu, sai shining yake bai he shining yake. Kai, gaskiya babban yaya ya haɗu. Bai jima bai tambaye ta Alhaji Baffa, ta faɗa masa ya fita amma zuwa an jima zai dawo. Kishin gidawa ya nan kusa da ni, bai daɗe ba bacci ya kwashe shi. Iyo ba ruwanta, ita ta tashi ta fitar ta zuwa tsakar gida. Umma ke sallama da Hajara, da dama tana gidanta tun ɗazu, an zo shigar da kai kamar yadda yayarta ta koya mata, har da dafo farfesun kifi da dangulma. Tana fitowa ta shigo gidan Iyo tana ta sallama shiru. Ina jin muryarta na tashi da sauri na cire dan kwalin kaina na baza gashi na gashin na rabo jikinsa, na kwanta fuska ta na kallon tashi, na kulle idanuwa na a dole mai bacci. Iyo da ta shiga ɗaki bata ji sallamar ta ba, don haka ta ɗago labulen ta shigo. Kyakkyawan gani ta mijinta kwance da wadda ta tsana, kuma da alama wani abu suka yi don ta gama lura 'yan gidan ma sun mutu akan wannan shashashar soyayyar. Wani irin bugu ƙirjinta ke yi, don haka ba ta yi magana ba. A hankali ta juya ta fita daga gidan da yake ba nisa da kafar da ta zo ta koma. Tun a falo ta fara jefar da kayan jikinta don wani masifaffen zafi take ji. Toki zuciyarta ke mata, ta ma rasa me za ta yi ko me za ta tuna. Da ƙyar ta kwakulo ashar ta yi ta kundumawa ita ɗaya kamar mahaukaciya. Tana fita na miƙe na mai da kaina yanda yake. Ba jimawa ya farka yana kallo na. Shafa fuska ta yi, uwar rigima har yanzu yi ake kenan. Dan motsawa na yi madadin ya bar ni a yanda nake ke tashi, baki ga time din Islamiyya ya kusa ba? Buɗe ido na ina hammar masu bacci. Cikin idanuwa na ya kalla ya girgiza kai. Ba bacci kike ba, ba kuma ba bacci kike yi ba, kuma baki da gaskiya. Faɗa min me kika aikata. Wuri wuri ne kamar zan yi kuka, muryar shagwaba ne. Darling yaya, ni ban yi komai ba. Kai na ya dafa, tashi mu je gidana da baki wani abu. Watsalnai na miƙe na sa hijabi na. Iyo na bi babban yaya, na faɗa da ƙarfi. Ku gaida na gaba jairai. Dariya na kama hannun shi muka fito. Ni kaɗai na san me nake girbawa a raina. Yau matar nan za ta ga wata masifar, dan na san tana can ta hau kamar an mata ɗurar yis. Yana gaba ina bayansa. Ya sallama yana tura ƙofar falon. Zumbur dai ta miƙe ta yo kansa da ta shaƙe shi. Za ta yi magana kenan ta ganna a bayansa. Sakinsa tana nufo ni. Au biyo shi kika nan dan ki ƙara tambaɗe min shi, wato ki nuna min kin kwanta da shi din da gaske ko? Zaro ido ne kamar zan yi kuka. Ni din Anta Hajara me kwanciya da shi kuma? Yayin da babban yaya ya kira sunanta da ƙarfi, Hajara, kina da hankali kuwa? Da kike faɗa wa ta kwanta da ni dan hauka, me wannan ta sani da kike mata irin wannan zancen? Da hanzari ta juya gare shi. Me kace? Wannan yar barikin ce, yarinya bata san komai ba. To barka ji, daga kai har ita baku isa ba, wallahi suna yi maganin ku. Ke kuma ta kawo hannu ta danƙe ni, mari ta kifa min, sai da na ga taurari taurarin taurari. Sauran riƙe ta ya janye ta gefe. Dama baki da hankali Hajara, a gabana zaki daki tauraruwar tawa? Wani damƙirjinta ya bayar ta bincike kanta, cikin tsantsar masifa take dubansa kamar za ta rufe shi da duka. Habib, a gabana kake kiran wata da rayuwarka? To ka sani yau rayuwar taka za ta kare, dan sai na kashe ta a gabanka. Gara tsayuwa ya sa hannu a aljihu ya matsa mata yayin da tana fuskanta ta. Kashe ta Hajara, ga ta kashe, wallahi tallahi da sai kaf na karar da danginki sannan na zo kanki. Bata yi gikin taɓa ni ba, sai dai kumbura da take yi. Ni kuwa kamar na sheƙe da sheƙe saboda dariya, amma na basar sai matsar ƙwalla nake. Matsowa ya kama hannuna ya ja ni za mu fita. Kamar walƙiya na ganta za ta daki bayana, na yi saurin juyo mata ƙirjina ta same ni baya na zan faɗi. Darajar hannuna da ke a nasa ban kai kas ba, ya janyo ni jikinsa. Na yi sauran ɗauke numfashi na, kifa ne a kirjinsa yana kiran sunana, amma ina, na suma dan sheri. Sulalewa ne ƙasa, ya bi ni yana riƙe ni da kyau. Nana, Nana, amma ina, na shiru bayan ina jin sa. Hannunsa ya ɗora akan kirjina ya danna, amma shiru. Kwantar da ni ya flat, sannan ya haɗa hannayensa biyu duka biyu ya ɗora a kirjina ya danna man.
Na danna nan ma shiru. Namsha idanuwan sai ya buɗe da sauri, sun kuyawa ya buɗe bakina ya sa na sai na hura min iska. Buɗe idanuwa na sai cikin nata. Daman tunda ta ga na fada ta ɗora hannu aka, yau tana ganin rashin mutunci ruwansa. Ido ɗaya na kashe mata, sannan na ɗaga mata babban yatsa na. Jin zai ɗago na koma yanda nake, sai da ya sau huɗu sannan na kawo numfashi da sauri ya tare ni yana dafa ƙirjina. Ɗaga ne ya jingina da jikinsa. "My life, sannu, please karki kuma yi min haka, ba dan ni ba wallahi ba zan iya rayuwa babu ke ba." Maganar da yake saki maganar da yake ta saki ce yasa Hajara ƙara dama danna hannu akan dan wanda ta yi ba daidai, dan wanda ta yi ba daidai, wanda ta yi da bai mata ba. Dan haka dan kana ganin sa bai san me yake cewa ba. Murmushi na masa ina daga kai alamar amsa abin da ya ce. Cikin wani irin yanayi ya dago kai yana mata wani razanannen kallo. Zai yi magana ta tare shi. "In dai ni ce your life, kar ka kula ta, na yafe mata, ai matarka, matsayinku guda a gare ni babban yaya." Kaina ya dafa. "Allah ya miki albarka, zo mu je da kai ki shan ice cream." Ya daga ni zuwa inda ya fakin a gidan. Ita kuwa kallon bata ishe sa ba. Tana gani muka fita a gidan ina mata gwalo. Muna fita ta zube wurin a wurin, ta rasa me za ta yi. Kawai ta miƙe ta koma ciki ta fara mai da kayanta, ita ma ta fice a gidan. Muna tafiya mota yana bani haƙuri har muka je wani babban mall. Fama ya ta yi na fita na kida ma ya matsan sai na fashe da ina matsa mini sai na fashe da kukan iskanci. Rufe ido ya jingina kansa da kujerar motar, cikin sanyin murya ya ce, "Me kike so a miki?" Dan takawa ne ina taɓa baki, "Ni bana son ice cream." Yana a yadda yake bai gyara ba ya ce, "Sai bai kike so?" Ni mu je dan ja ka sai min kaya in na gani zan nuna maka. "Na gane me kike nufi, ba dan ja za mu ba, bari ki ga inda za mu." Ya kunna ya ja baya maka bar wurin. Tabbas kamar ya san me nake nufi. Wajen kayan makaranta ya kai ni, na yi ta jidar kaya. Mun gama ya biya muka fito. Muna shiga motar ya dube ni. "Ashe dai zaki karatun da nake so." Kai na ran kwaɗa sosai. "Ai sai ka ce ya isa haka Nana." Yar dariya yana kunna motar har gida ya kai ni, ni da kayana, sannan ya wuce. Ban san ina za shi ba dai. Anti mama ce ta ganni da kaya niki niki, tashi ta karɓe ni. "Nana, waɗannan kayan fa kamar wadda za a kai makarantar kwana." Aje na hannuna na, "Ba wata makarantar kwana anti, kawai shirin karatu nake." "A lallai na fi kowa murna, to a dage kin ci yar albarka." "Insha Allahu anti mama." Wanda ya koma gidan bata nan, wanka ya kawai ya fito. Yana dawowa gidan iyo ya tarar Alhaji Baffa ya dawo. A nan ya zauna ya faɗa masa kaf abin da ake ciki. "Kar ka damu Habib, masu haƙƙin wannan zaka wa magana a ranar, kowa ya hallara masu, amma su tozarta ka ba su isa ba, ba su isa ba. Jinin Habibu ya wuce wulakanci a wurinsu." "Insha Allahu Alhaji. Nawa Alhaji nawa kawo Haruna waya, ya ce zai zo kafin ranar." To shikenan. A nan ya zauna suka yi ta tattaunawa har aka yi magariba, sannan ya bar gidan. Sanda ya koma ta dawo, amma sai kumbura take. Kala bai ce mata ba, ya shige ciki ya bar ta nan. Kwafata za ka shiga hannuna malam, ko me kake ji da shi sai na zubar da shege. Nana kuma ko a hanya ka ganta ta zama babbar makiyarka. Ta tafa cinya tai tana shigewa ɗaki. Sai da suka kwana 5 a haka sannan ta ga abin ba na ƙare ba ne. Ta je ta faɗa wa Umma, nan ta kira su ta masa faɗa, sannan komai ya wuce. Yau Abba yayi 40, duk su mama suna gidan, baki da abokansa duk sun zo, haka ma sauran matan suka hau iro, kai ka ce biki ake. A babban falo da yake zaune da baki, su Hajiya Fulera suka shigo kamar yadda suka tsara. Nan mutane suka yi ta gaida su, suna wani yatsuna suke amsawa duk abin da suke. Alhaji Baffa na kallon su sai da suka gama su gaisawa da mutane, sannan ba kunya suka zauna wurin su suna duban Habib suka kuma mutane na duban su da mamaki, don tabbas sun yi abin mamaki cikin maza, ba kunya ba ɗar matsayinsu na mata, matan ma masu takaba. Alhaji Baffa tun zaman su yake bin su da kallo, shi ya san waɗannan dama ba matan arziki ba ne, suna son mijin ne don dukiyarsa. Yana tsaka da tunani ya ji suna wa Habib magana. "To Habib, a musulunci ma yau ne ya tabbata ka ba wa masu gado haƙƙinsu tunda ba naka ba ne." Rinsa idanuwan sai dama tun zuwan su ran suke masa zafi, kawai ya danne ma kansa ne. Dan murmushi yana nuna musu mutane da ke gefe, ga sunan har da Turawa da alkali babba sananne. Kun ga ba ja kenan. Tsit aka yi da ɗakin ana sauraron su. Wannan bature shi ya fara magana kamar haka: "Alhaji ya bar mana dukiyarsa, mu kasafta masa ita yanda ya ce, tunda baya da yan uwa na jini sai ɗa namiji da ƙanwarsa, sai tsohuwar matarsa, sannan baffansa da ummansa.
A bisa tsari yadda ya bayar, matansa huɗu kowace da yaranta. Hajiya Fulera ga naki, Hajiya Halira ga naki, Hajiya Salma ga naki, Hajiya Safiya ga naki. Alhaji Baffansa yana ina? Nuna shi aka yi, nan ya miƙa masa takardu daban-daban. Ka duba da naka da na ummansa, kamar yadda ya ce, sannan na kangwarsa da tsohuwar matarsa, sannan wannan bayanin da takardun na ɗansa ne, amma gashi alkali abin zai yi magana da kansa. Duk maganar da yake da Turanci yake, wanda baya ci na kusa da shi yana gaya masa. Gyaran murya alkali ya fara bayani. Kafin mutuwar Alhaji ya mallaka wa ɗansa dukiya mai tarin yawa, don yana da yakinin zai taimaki al'umma bila adadin. Wannan dukiya ba wai ya bashi ba ne don ya nuna wa sauran iyalansa ya fi su a wurinsu ba. Don haka wannan muhalli ma da kuke ciki ya mallaka muku, wasu ya bar wa danginsa wannan gaba ɗaya. Don haka a duk sanda ku suka buƙata za ku matsa naku, ku ba su wuri. Sai ku duba dukkan takardun wuraren ku, za ku ga inda ya mallaka muku. Sannan marigayi ya bar ragamar 'ya'yansa a hannun yayansu, ko da kuwa suna wurin ku ne kenan, ba za su yi komai ba sai da izininsa. Wannan kenan. Ga wasu takardu da ya bar wasiya. Wace ce na ina mahaifinta? Alhaji Baffa ne ya nuna Baffa da ke can gefe a zaune. Miƙa masa takardun hannunsa, ga wannan nata ne a kula, kuma ya roƙi da a kula da ita dan akwai wani babban sirri dangane da ita. Sannan Habib ɗansa ya kasance ya cika alkawari na maida na matarsa domin komin daɗewa. Wannan ne wasiyarsa ga ta a rubuce. Ya mimmiƙa na kusa da shi takardun su gani don sun fi kwafi ɗaya. Duk wanda ya duba zai ce haka ne. Dukkan mutanen da ke wurin sun kasance akwai makusantan matan Alhaji kamar babban baban Hajara, Alhaji Bello, yayan Hajiya Fulera. To ba sun fi kowa shaka don abin bai musu ba, haka ba haka suka so ba. Yana gama bayanansa kamar wasu fari haka suka miki. Wallahi ba isa ba mu yi wahala da shi shekaru masu yawa, sannan su daga baya aka same su sai a ce an mallaka musu komai. Wallahi ba wanda ya isa a haɗe komai a raba shi, kuma gida ba wanda ya isa ya bar shi, sai kaf su zo mu zauna tare. Wannan su da baka Hajiya ta bata sani ba, shi yasa alƙalin murmushi. Ai Hajiya, gado ya rabu, kuma zaman ku dole sai sun amince sannan za ku zauna tare. In ba su aminta ba kuwa sai dai ku bar musu muhallin su. Sannan ki shiga hankalinki, ba wai ƙwace wannan abu ba mai ƙwace wannan abu da Allah ya ba su, dan da ba su samu ba shine yanzu ya turo, dan da ba su samu ba shine yanzu ya turo mai ba su, ya turo mai su da ba mai ja da wannan to za shi kotu a yi a can inda rabon wannan ma a sake kasawa. Shikenan, bismillah, ina jinki. Yayanta ta kalla ya kaɗa mata kai alamar kar ta yarda da hakan. Shiru dai suna ta mazurai. Hajiya Salma ce ta yi ta maza, mun yarda da rabon gadon amma ba mai yarda da barin gida ba. Alhaji Baffa ya ce, Alhaji Baffa ne ya riga kowa magana, mun yarda za mu zauna da su, ranka ya daɗe. Wani murmushin kun tafki kuskure matan suka saki duka. Alhaji Baffa na kallon su, masha Allah, to sun amince muku, dan haka ku za ku tattara a waje ɗaya, sai ku ba a buƙatar komai a wuraren zaman. Alhaji Tsoho, wannan karramawa taka Allah ya biya, Allah ya ja kwana. Ke uwar gidan Alhaji, gaba ɗaya yan uwan zaman ki za ku tattaru a ɓangaren ki, dan kar ki manta na san wurin matan shida za su iya rayuwa, za su mata wurin mata shida za su iya rayuwa ba tare da wani ya matsanta wani ba. Ga takarda nan zan sa hannu nan da kwana 7 za ku haɗe su kuma za su dawo. Allah ya ji an Alhaji, ku dage masa da addu'a da sadaka, shine gatan kawai da za ku masa da dukiyar da ya bar muku. Kai Habib, kabi lauya zai baka address, ina son ganin ka. Ya sa hannu ya mika wa lauya, shi kuma ya mika wa Alhaji Baffa. Ba yadda su Hajiya suka iya, haka suka ce gwiwa sage, amma sun yi alkawari duk wanda zai zauna da su da kafarsa zai bar gidan. Ba su san akwai uwayensu hauka ba, ba su san akwai waɗanda suka fi uwayensu hauka ba a dangin nan. Gwaggo Asma'u kaɗai ta ishe su riga da wando, wanda ba wando ba ma a zo kan matan kawo Ira ba. A wurin Hajiya Fulera suka haɗu, nan suka yi jigum suna kallon ta. A jiya zuciya ta saki ta kalle su. Na san za ku ce ta na amince muka karɓi wannan dukiya ko? To ina so ku sani wannan alƙalin ba kan wallasa ba ne, kuma in ba mu karɓa ba za mu bi babu, saboda wannan da kuka ga an ba mu ba karamar dukiya ba ce, bare ga maƙudan kuɗi na fitar hankali. Don haka ina so ku nutsu, ku ji ba sanya kar ku sanya wannan zaman da za a yi ba ragawa wani, ba ragawa wani, ba mutunci, har sai sun gaji sun bar mana gidan. Sannan wannan dan banzan magajin sai na ga bayansa. Ku wuce, kar a ce wani abu muke kuma.
Wanda ka a ce wani abu muke kuma ku adana takardunku, ku kawo su nan na haɗa na aje mana. Kun san yanzu za su na harin abin da aka bamu barin, kun san akwai ƙarti a dangin su, kuma ban yarda da wannan tsohon ba. Da yake watan batan basira da rashin rabo ne ya kama musu, sai suka mika mata. Ta yi wani mugun murmushi ta karɓa, ta buɗe loka duka ta saka. Tashi suka yi suka fita, kowace farin ciki fal a ranta ta samu farin ciki fal a ranta ta samu dukiya. Rashin sani ya fi dare duhu. Hajiya Harira sun faɗa tarkon Hajiya Fulera ba su sani ba.